Taskar labarai. Jama'a masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da har kullum ya saba kawo muku daɗaɗɗen labarai masu ban sha'awa, ban haushi, har ma da ban tausayi. Yau dai a cikin shirin namu na Taska, a rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, za a ji yadda mutum zai yi Allah ya dinga ninninka arzikinsa. Za kuma mu kawo muku huɗubar sallar Juma'a da aka gudanar a wasu daga cikin masallatan Juma'a da ke jihar nan. Yanzu haka dai mahukunta a ƙasar China sun ɗauki aniyar hukunta duk wani magidanci da aka samu yana wasa da aurensa ko kuma ya saki matarsa don son ransa, to zai ɗanɗana kuɗarsa, in ji mahukuntan. Yayin da kuma can daga barikin sojojin sama a nan Kano ke lale marhaban da masu buƙatar auren 'ya'yansu. Amma fa ban da yaudara, aure na gaskiya. Waɗannan da ma waɗansu daɗaɗɗen labaran za su zo muku a cikin shirin Taskan na wannan rana, wanda ni Jamilu Sani Darma zan ja ragamar shirin. Ku biyo mu.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa, ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiyata.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin, yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
Kora ha'inci mutanen Kano, muna burin mu ga gyara. Kanan mu sai Abba.
A yi ƙara sai da gaskiya da riƙon amana, mai abun faɗa ko kance baya faɗa sai dai ya faɗa. A don haka mu al'ummar mazaɓar Kafin Malamai muke roƙo da fatan mai duka sarki Allah da yardar jagororinmu na Kwankwasiya su sa le Honorable Adamu Abdulamira ya zama ɗan takarar kansilan mazaɓar Kafin Malamai a inuwar jam'iyyar NNPP mai alamar littafi don ci gaba da buɗe littafin ci gaban mazaɓar ta Kafin Malamai. Honorable Adamu Abdulamira da ya saba tallafawa al'umma da kayan abinci ya kuma jibanci lamuransu na yau da kullum. La'akari da duk wannan ta sa muka ce sami'ina wa a ɗana da Honorable Adamu Abdulamire a matsayin wadda muke fatan ya takarar kansilan mazaɓar Kafin Malamai. Don gogewa da gwagwarmaya gami da kishin mazaɓar za ta sa ya kai ɗauki ga hanyar shiga Lamire tare da duba fannin lafiya da ilimi ya kuma taimaki mata da matasa. Hakika siyan nagari mai da kuɗi gida. Wannan saƙo ne daga 'yan gwagwarmayar mazaɓar Kafin Malamai da ke ƙaramar hukumar Garko.
Taimakawa mata har yara mai cikin ga jariri.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27 13 13, sai kuma NPK 20 10 10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigirya Hadejia Road, unguwar Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
To madalla, yanzu kuma za mu shiga cikin shirin na Taska gadan-gadan, inda za mu buɗe labulen shirin namu na Taska da rahotonmu na guzurin gobe alkiyama, wanda a yau zai bayyana yadda mutum zai yi Allah ya dinga ninka arzikinsa. Domin jin koya mutum zai yi, ga rahoton da wakilin Taska Ɗayyabu Umar Mai Rano ya haɗa mana.
Yadda za ka yi Allah ya riƙa ninninka arzikinka na nan a hadisin da Imam Bukhari da Ibn Hibban suka rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda yake so Allah ya yi masa jinkiri kada ya mutu da wuri, wato kada ya yi mutuwa ta sarari ko kuma mutuwa ta ma'ana, kuma Allah ya shimfiɗa masa arziki, to ya sada zumuncinsa, ma'ana ya zama mai sada zumunci da 'yan uwansa da Allah ya tsara ya yi zumunci da su. Ana yin zumunci ne da dangin mahaifinka da kuma dangin mahaifiyarka, saura kuwa mutunci ake da su. Mu sani, idan har ka tambayi malamai suka bambanta maka bambancin da ke tsakanin biki da zumunci, kuma ka kauce wa yin biki ka riƙa sada zumunci, to babu shakka kana da tabbas daga Allah cewa za ka samu wadataccen arziki. Amma fa sai ka sake matsawa wurin malamai sun bambance maka tsakanin me ake nufi da arziki da kuma tarin kuɗi. Mu sani yadda zumunci yake shine ka yi shi don Allah, kuma ka sadar da shi ga wanda baya yi maka. Amma daga inda ka ce sai wanda ima za ka ramawa, ka koma biki, shi kuma ko lada ɗaya ba zai raka ka lahira ba. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To a gaida liman, Allah kuma ibada lada. Daga rahoton namu na guzurin gobe alkiyama, za kuma mu kawo muku huɗubar sallar Juma'ar da aka gudanar a masallatai daban-daban da ke jihar nan. Wakilinmu Aminu Ibrahim Sheka na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
A cikin hudubar sallar Juma'ar da aka gudanar daga can masallacin Juma'a na Malam Shehu da ke unguwar Gidan Leda a yankin karamar hukumar Tarauni, wanda babban liman masallacin mai suna Malam Musa Abdulwahab yake jagoranta, har ma ya kira ga ɗaukacin 'yan kasuwa da su duba halin da al'umma ke ciki, su kawo rangwame a kan kayayyakin da suke sayarwa, domin dai a sami sauƙin rayuwar da ake ciki a wannan lokaci. Shehin malamin ya kuma ƙara da cewa matuƙar za a yi hakan, to fa babu shakka za a samu lada mai ɗimbin yawa wanda za a rabauta a ranar gobe alkiyama. Daga can masallacin Juma'a na sojin sama da ke nan Kano kuwa, wanda babban liman masallacin Lida Ibrahim yake jagoranta, wanda ya gina hudubarsa mai taken ceto, wanda ya ce yana da kyau mu ƙara himma gunyin managartan ayyuka kyawawa domin samun yardar Allah. Malam ya ce matuƙar za mu ƙara ƙaimi gunyin wannan abu a rayuwa, to babu shakka rayuwa za ta yi kyau ta nan gidan duniya da kuma gobe kiyama.
Duk wanda ya yi ceto wanda yake mai kyau, to zai zamanto yana da rabo na lada game da shi da ya yi. Wanda kuma ya yi ceto wanda ya shafi na zunubi da alhaki, to wannan shi ma yana da kaso na zunubi da zai ɗauka.
Kazalika kuma daga can masallacin Juma'a na Murtala Muhammad da ke yankin karamar hukumar Kumbotso, wanda babban liman masallacin mai suna Malam Kabir Badamasi Dan Taura yake jagoranta, har ma ya gina hudubarsa akan kira ga al'umma da mu ba da himma gunyin ayyukan da Allah ya umarce mu da yin su, mu kaucewa wanda ya hane mu, wanda ya ce yin hakan shi zai kai mu ga tudun mun tsira a cikin rayuwarmu.
Wannan huɗuba tamu tana kira ga dukkanin musulmi da mu san abin da yake shigowa cikin irin dukkanin al'amura namu na nema. Galibi mafi yawa abin da ake nema sai ga haram tana nema ta shiga ciki. Wannan shi kansa ayyuka su ɓaci, son zuciya ya rinjaye.
A A ƙarshe malaman sun kira ga ɗaukacin al'umma musulmi da ƙara yin addu'o'i domin samun mafita daga halin da aka tsinci kai a ciki a wannan lokaci. Mai rahoto Aminu Ibrahim Sheka, Taskar Labarai.
To a gaida Aminu, tsanninka da ƙoƙari. Biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da hukumar Hisba ke yawan samu daga al'ummar jihar nan akan yawaitar 'yan daudu a unguwanni da ke zama barazana ga tarbiyyar matasa. Yanzu haka dai hukumar ta Hisba ta gargaɗi su 'yan daudin da su shiga taitayinsu su kuma zamo mutanen kirki ko kuma su sa wando ƙafa ɗaya da hukumar ta Hisba. Domin jin cikakken wannan rahoto ga wakiliyar Taska Hajarat Attahir Jibrin.
A ta bakin muƙaddashin babban kwamandan Hisba ta jiha, Dr. Mujahid Aminuddin, ya ce biyo bayan ƙorafe-ƙorafen da hukumar Hisba take yawan samu daga al'umma daban-daban akan yawaitar 'yan daudu a cikin unguwanni, wanda hakan kan zama barazana ga tarbiyyar matasa. Wannan dalili ya sanya hukumar Hisba ta jiha ta hannun muƙaddashin babban kwamandan, wato Dr. Mujahid Aminuddin, ta gargaɗi 'yan daudun da su shiga taitayinsu su kuma zama mutane na kirki ko su haɗu da fushin hukuma.
Muna ta samun ƙorafe-ƙorafe marasa daɗi daga unguwanni, daga sassa daban-daban, wajaje daban-daban na 'yan daudu wanda suka fantsama a cikin al'umma, suke tara mutane, suke rawar da bai dace ba, shigar da bai dace ba, abin da bai dace ba, ana ɗaukar su ana zuwa wajaje wanda bai dace ba. Wanda fi sabilillahi idan ka bar al'umma, yara, samari wanda su ne manyan gobe, ka bar su da wannan hali, to da Allah wace future kake so ka gina? Wanda muke so mu kwararo da aikin hakan adaidaita sahu wanda ba abin tsoro sama da kwastoma ko kuma fasinja ya shiga adaidaita sahu a zare masa wuƙa a kai shi wa lungu, wanda sun haɗa baki da wasu a fisge masa waya, a firgita masa, in ya ƙi bayarwa kuma a yanke shi. Wannan abu zai haifi man ɗa mai ido ba, wanda adaidaita sahu za mu sa ido a kan sosai. An ce wasu sun fara kararowa daga wasu garuruwa wanda ba abin da suke ta aiwatarwa a Kano sai abin da zai gurɓata tarbiyya mata da maza. Haka suke zuwa gansu ba ma 'yan gari ba ne, yara ƙananan shekaru su suna ɓata gari, suna janyo fushin Ubangiji. Wannan abu ne da ba za a yarda da shi ba. Wannan abu ne da hukumar Hisba za ta saka ido wani tabbatar ta daina. Kuma jan kunne daga 'yan kasuwanmu, mutane abu yana kanti ba wani dalili ka tsawwala masa farashi, abu yana nan lafiya ka zo auna ka tawaye mudu. Waɗanda abubuwa ne da suke janyo fushin Ubangiji, suke ƙara tsawwala rayuwa. Wannan kuncin da ake ciki, wani abin da laifinmu da muguntanmu, da wasu abin kowa zai gyara, da wani abin ma ba a samu ya kai haka ba, ya ta'azzara.
To kowa dai ya taimaki wani, shi ma Allah zai taimake shi. Hajara Attahir Jibrin a Taskar Labarai.
To a gaida Hajarar da kuma fatan Allah ya sa saƙon ya je ga kunnen waɗanda aka yi domin su. Masu sauraron mu, dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin na Taska ne daga nan sashin labarai da al'amuran yau da kullum na rediyon Kano a tagwayen tashoshinmu na AM da FM. Kafin dai shirin namu na Taska ya ɗora, za mu leƙa sashinmu na talla don karɓar wannan saƙo.
A ƙoƙarin gwamnan Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf na inganta kowanne fanni da samar da hanyoyin dogaro da kai a tsakanin al'ummar jihar Kano. Gabna ya samar da ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa kuma ya danka jagorancinta ga haziƙin kwamishina Honorable Hamza Safiyanu Kachako. Babban nauyin da aka ɗora wannan ma'aikata shine tantance waɗanda gwamnatin tarayya ta ba su lasisin haƙar ma'adanai da samar da kyakkyawar dangantaka a tsakanin masu haƙar ma'adanai da al'ummar yankin da ake haƙar ma'adanan, kula da muhalli da nemo masu zuba hannun jari a wannan fannin. A saboda haka wannan ma'aikata take sanar da masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba da su guje wa yin hakan, idan kuma sun ƙi to za su yaba aya zaƙinta. Ba a yarda kowa ya haƙi ma'adanai ba har sai gwamnatin jihar Kano ta tantance shi. Ma'aikatar ma'adanai tana kira ga kamfanonin haƙar ma'adanai da masu fasa dutse da su zo ma'aikatar domin a tantance su, a san abin da suke haƙa da ma'aikatansu da sanin masu kamfanin da kuma inda suke aikin haƙar ma'adanai. Haka kamfanonin su kawo yarjejeniyar da take a tsakanin su da al'ummar wajen da suke haƙar ma'adanai na samar musu da ayyukan raya ƙasa saboda haƙar ma'adanai da ake yi a yankin. Waɗanda kuma ba su fara haƙar ma'adanan ba su zo ma'aikatar ma'adanai domin ta tsara musu yarjejeniya a tsakaninsu da al'ummar da za su haƙi ma'adanan wajen samar musu da ayyukan raya ƙasa a dalilin haƙar ma'adanai a yankinsu. Ana kira ga dukkan waɗanda suka ga ana haƙar ma'adanai ko kuma baƙuwar fuska a yankinsu da su kai rahoton gaggawa ga jami'an tsaro mafi kusa ko kuma su kira lambobin waya 07060428558 ko 08099203277 ko su garzayo ma'aikatar ma'adanai da albarkatun ƙasa da ke gidan Murtala Ground Floor.
Yanzu alhamdulillah, Abba mun yaba da ayyukan da kake yi. Kai rawar gani.
Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad, yana jan hankalin al'ummar wannan jiha tamu mai albarka. Gwamnati na kashe maƙudan kuɗi wajen sake fasalin tasawirar Kano da gina jibga-jibga gadojin sama da shimfiɗa-shimfiɗan manyan hanyoyi da ƙanana da gyara waɗanda suka lalace haɗe da magudanan ruwansu don kawar da ambaliyar ruwa da gujewar taruwar cututtuka don kare lafiyar al'umma, da samar da gine-gine a ma'aikatu, hukumomi, makarantu, asibitoci da masallatai don inganta su. Ga fitilar sola irin ta zamani don samar da tsaro, da gada ta tsallakawa ta mutane don kawar da afkuwar haɗura, da sauran ayyukan tsarawa da raya jihar Kano. Ayyukan da gwamnati take yi naku ne Kanawa, ba na wasu ba. A guji lalata kayan gwamnati da ɗauke su. Irin waɗannan ɗabi'u na kassara ƙoƙarin gwamnati ba ma a Kano ba har ma da sauran jihohi. Zama ɗan ƙasa na gari na ba da taka gudunmowar wajen kare kayayyakin gwamnati don ciyar da jihar Kano gaba. Kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje yana roƙon al'ummar jiha a ci gaba da addu'a ga gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf don ci gaba da bujiro da ayyuka da sauran kayayyakin more rayuwa. Allah ya ci gaba da bamu lafiya da zama lafiya, kwanciyar hankali, ƙaro arziki a jihar Kano da ƙasa baki ɗaya. In ji kwamishinan ma'aikatar ayyuka da gidaje na jihar Kano, Injiniya Marwan Ahmad.
Inda yaro zai ilimi kuma ingantacce.
Wofan.
Sa sha'awo na makaranta ce da ta dace.
Wofan.
Ɗabi'unmu da tarbiyyar yara a taƙaice.
A'a, Alhaji Nura manyan gari, ina zuwa na ganka da yara haka?
Kai dai bari Alhaji Sani, yaran nan ne wai su lalle makarantar Wofan kawai suke so.
Kurin kus, magana ta ƙare, kai su kawai.
To dakata Alhaji Sani, batun kuɗin makarantar fa. Ka san fa makarantar Wofan babban makaranta ce.
Kwantar da hankalinka Alhaji Nura, ai makarantar Wofan ba ta da tsada, kuma ma albishirinka Alhaji Nura. A yanzu haka makarantar ta yi ragi na musamman daidai da aljihun iyayen yara, kuma ga ingantaccen ilimin addini da na zamani, domin makarantar ta yi tanadi na musamman kama daga kan ƙwararrun malamai da suka hada da kwamfutoci, science lab, koyar da sana'o'in hannu. Kai dai maza garzaya domin samawa yaranka guraben da suka hada da Islamiyya, pre-nursery, nursery, primary da kuma junior secondary school. Makarantar ta Wofan ta fara registration tun daga yanzu har izuwa karewar guraben da ta ware domin ɗaukan sababbin ɗalibai. Makarantar ta Wofan na akan titin Gwarzo, daura da sabuwar jami'ar Bayero da ke nan Kano. Makarantar Wofan, ilimi hasken rayuwa.
Mu je makaranta, 'yan yara mu je makaranta. Mu je makaranta, ilimi mi mai kyau sai makarantar Wofan.
Madalla. Dalilin wasarere da 'yan ƙasar China suke yi wa aure, yanzu haka dai mahukunta a wannan ƙasa sun ɗauki aniyar hukunta duk wani magidanci da aka samu yana wasa da aure ko ya saki matarsa dalilin son rai, to zai ɗanɗana kuɗarsa. Domin jin cikakken wannan rahoto ga ɗan mutanen Hausawa, Munzali Muhammad Hausawa, ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Ƙasar China na ɗaya daga cikin ƙasashen duniya waɗanda ake wa aure riƙon sakainar kashi, waɗanda dalilin yawansu ya sa ƙasar ko da saki za ka yi ko aura ba wanda ya san me suke yi ciki. Amma a yanzu saboda tsananin rashin ƙarancin haihuwa a ƙasar ta China ya sa dole suka fito da wani ƙudurin doka a ƙasar ta China da zai sauƙaƙa yin aure da kuma tsaurara matakan saki. Wannan ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta na ƙasar ta China. Cikin wata tattaunawa da sama da mutum miliyan 100 suka kalla a manhajar Weibo, al'ummar ƙasar sun soki ƙudurin dokar, inda suka yi kiran da a ba su damar su ta yin saki a lokacin da suke so, inda suka bayar da misalin cewa idan har aka hana su saki to za a rinƙa samun matsalar yin aure cikin aure, domin ko in har ba a san an saki mace ba to ko wani zai iya aurenta da aurenta a kanta. A ƙarƙashin ƙudurin dokar, dukkan wanda ke son yin aure ba sai sun gabatar da takardun rajistar gidansu ba. Ga waɗanda ke son yin saki kuwa akwai buƙatar su jira tsawon kwanaki 30 kafin a amince a yi sakin. Kaga an yarda a yi aure da wurwuri, haka kuma saki an tsaurara, dole sai an haƙura sai doka ta baka dama tsawon kwana 30 sannan za ka yi sakin, don gujewa yawan sake-sake da ke faruwa. An gudanar da ƙudurin dokar ne Bayan raguwar haihuwa da ake fuskanta a ƙasar ta China, inda ake ganin aure kamar ya zama dole saboda a samu haihuwa. A dai da ƙasar ta China ita ce ƙasa ta biyu a yawan al'umma a duniya bayan ƙasar India, wanda a da can ita ce ta farko. Dalilin yawan daina haihuwa da ƙasar ta China suka ƙaƙaba wa kansu shine ya jawo suka samu raguwa, inda su kuma ƙasar India da ba a ƙayyaje irin waɗannan dokoki suka samu yawa na mutane masu yawa da suka samu a duniya. Yanzu dai ƙasar China na fuskantar matsalar rashin al'umma, don haka ne take ƙoƙarin ta ga a cike gibi ta yawan hanyar auratayya don a samu 'ya'yan ta hanya mai kyau, yayin da su kuma ƙasashen Turai ke ta yin kuka wiwi domin kwa su babu haihuwar, babu ma mutanen, domin kwa tun a da sun kashe wa matansu ƙwayayen haihuwa, haka kuma suke bi a duniya suna yi. Allah ka cetar da mu daga sharrin masu sharrin da suke so su ga mun ƙare a duniya. Allahumma amin. Munzali Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To an gaida Munzali. A daidai lokacin da al'ummar ƙasar Sin wato China suka ɗaura ɗamarar hukunta masu yi wa aure riƙon sakainar kashi, daga can barikin sojojin sama kwa da ke nan Kano lale marhaban suke ga masu buƙatar auren 'ya'yansu, amma fa aure na gaskiya. Wakilinmu na Taska Abdulhamid Mu'azu Suleiman na ɗauke da ci gaban wannan rahoto.
Aure dai sunna ce ta ma'aiki, kuma Hausawa sukan ce duk ɗan sunna ba zai ƙi aure ba, sai dai rashin halin yin auren. So da yawa al'umma kan so su shiga barikin sojoji domin neman aure, sai dai tuni aka razana zukatan mutane da cewar ba hawan ba saukan. To sai dai yanzu haka limamin masallacin Juma'a na barikin sojojin sama da ke nan Kano, Corporal Leader Malam Ibrahim Umar Muhammad ya ce.
Auratayya tsakanin family na gidan soja da kuma civilian fararen hula da suke waje, ana korafin cewa wai ba a shigowa ana neman auren yaran da suke cikin bariki. To gaskiya wannan wata magana ce wadda ta daɗe ana faɗar ta, ba ma za ka iya cewa ga daga inda ta samu asali ko wani ya zo ya faɗa ba, amma magana ce wacce ta daɗe ana jujjuya ta tsakanin mutane. Amma za ka samu a cikin bariki akwai yara 'yan mata ƙwarai da gaske waɗanda suke sun isa aure, kuma in sun samu mazajen aure ana aurar da su. Amma abin da nake ji hankalin mutane da shi ne, bariki ba wuri ne da ake wulaƙanta mutane ba. Za ka ga yanzu in mutum ya ce zai shigo cikin bariki, sai ka ga ana tsorata shi da cewa in ka je cikin bariki za a dake ka, za a yi kaza, ka yi kaza. Wannan duk ba gaskiya ba ne ba. Don haka in mutum ya ga yarinyar da yake so yana so zai aura, kai tsaye ya zo ya nemi mahaifanta ya yi magana da su. Abin da na sani guda ɗaya kawai shine duk mutumin da ba gaske yake ba, in ya zo kaga yaudara ce ta kawo shi, wannan za a nuna masa rashin kyautawarsa.
Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdulhamid, idan kunne ya ji dai aka ce jiki ya tsira. Masu sauraro, kar dai ku manta ga lambar da ake turo mana da saƙonnin kamar haka: 09156461966. Allah ya bar zumunci.
Abba ka cika gwarzo.
Komai ake buƙata kayi.
Kana ta aiki gwamna, wasu ko suna ta ihun banza.
Sakamakon damallamar harkokin gine-gine tare da kaucewa ka'idojin gine-gine a jihar Kano, yanzu haka gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Jangwarzo mai kishin Kano da Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai fara aikin tabbatar da farfaɗo da jihar Kano ta hanyar gyara da ɗaukar mataki kan duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. A saboda haka ne gwamnatin ke ƙara kira ga duk wani mutum da ya san yayi gini marar kan gado wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, da ya tabbatar ya cire ginin ko kuma ya je ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano domin tantancewa da ɗaukar mataki. A sani cewar wannan aiki za a fara shi ne ba da daɗewa ba, domin wajibi ne gwamnati ta cika alƙawuran dawo da Kano cikin hayyacinta da ta ɗauka. Da fatan al'umma za su ba mu haɗin kai. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
Hamza mai fata, mu ba za mu manta amana ba.
A madadin ɗan takarar kansila na mazaɓar Bichi, Honorable Abba Aminu Dutsen Karya, al'ummar ƙaramar hukumar Bichi ke kira ga Honorable Hamza Sule Mai Fata da ya fito takarar shugabancin ƙaramar hukumar Bichi saboda cancantarsa lokacin da yana majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Bichi ya taimaki al'umma, ba wa mata jari, biyan kuɗin makaranta ga marayu da marasa ƙarfi, fitar da yara ƙasashen waje karatu domin samun ingantaccen ilimi, koyar da sana'o'i.
Sana'o'i domin dogaro da kai, gina masallatai da islamiyoyi, samarwa da matasa guraben ayyukan yi a matakan jiha da tarayya, mutane sama da 200. Don haka al'ummar ƙaramar hukumar Bichi muke fatan ka zama shugaban ƙaramar hukumar Bichi. Godiya ta musamman ga jagoran Kwankwasiya na ƙaramar hukumar Bichi, Honorable Ahmad Garba Bichi. A bisa goyon bayan ka ne Honorable Hamza Sula Mai Fata ya haɓaka ayyukan alkhairi. Al'ummar ƙaramar hukumar Bichi mun ji kuma mun gani. Honorable Hamza Sula Mai Fata shi muke buƙata ya zama shugaban ƙaramar hukumar Bichi. Wannan sako ne daga 'yan social media team na Honorable Hamza Sula Mai Fata, Abba Rabiu da Alhaji Murtala Kwankwan, Abubakar Bichi, Yusuf Rayyani Yola da kuma Mubarak kansilan mazaɓar Kaukau.
To da haka ne shirin namu na Taska zai sanya aya. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Rediyon Kano da kuma abokanan aiki na da aka ji muryoyinsu. Abubakar Balaraba ne ya tattara mun sautin, ni da na gabatar, Jamilu Sani Darma, na ke muku fatan a huta lafiya.